Inda za mu fara bayyana muku da cewa a wata gagarumar nasara da jami'an tsaronmu masu sintiri a karkarar jihar Maradi, jami'an tsaronmu na farautar bishiya sun yi nasarar cafke 'yan ta'adda 66 a ƙoƙarinsu na shigowa ƙasar mu Nijar. Mu bayyana muku da cewa jim kaɗan bayan jin labarin, sai gwamnan jihar Maradi, wato Kwantarola Janar na 'yan sanda Isufu Muhammad, tare da gatan al'umma, wato procureur na jihar ta Maradi, suka isa a gurin, inda suka jinjina ma wa'annan jami'an tsaro. Ga dai abokin aikinmu Abubakar Mamman Marfi ɗauki da ƙarin bayanin.
Rundunar sojojin tsaron na farautar bishiya da ke cikin barikin sojoji mai lamba 6 a nan waskar jihar Maradi ta yi nasara a wannan lokaci cafke waɗansu 'yan bindiga daɗi su 66 da ake zargin suna tare da ƙungiyar nan ta Bello Turji, wani kasurgumin ɗan ta'adda wanda ya yi fice a yankin Zamfara ta Najeriya da ke kai hare-hare a cikin waɗansu ƙauyuka da dama da ke bakin iyakar Jamhuriyar Nijar da tarayyar Najeriya, daga ciki har da Laftanar Kanar in nan nashi na ƙungiyar mai suna Baleru, da aka daɗe ana neman shi ruwa a jallo duba da irin ta'addanci da yake gudanarwa a cikin yankunan ƙasar Madarunfa, musamman ɓangaren Gabi da yankin Safo da kuma ɓangaren Gidan Rinji, musamman a cikin karkarar Ɗan Kano da dai sauransu. An yi nasarar aza hannu ga waɗannan 'yan bindiga daɗi a wata riga mai suna Riga Kwawa da ke ɓangaren arewa maso gabas da wani gari mai suna Tankama, lokacin da suke gudanar da wata tantamnawa ko reunion ta yadda za su gudanar da hare-hare kamar yadda suka saba na yin garkuwa da mutane da kuma ba da kuɗin wansa, sannan da kwashe dabbobin mutane har su kai ga aika mutane lahira idan har Allah ya ba su sa'a. Gwamnan jihar Maradi, Kwantarola janar na 'yan sanda Isu Mamman, da rakiyar wata muhimmiyar tawaga da ke mara masa baya, wannan gami hada shugaba na shari'a na da'irar birnin Maraɗin, suka kasance a nan babbar kwamfani ta birnin Maraɗi don gani da ido yadda waɗannan 'yan bindiga daɗi suke shirge har su 66, tare da shinshina ma dakarun sojojin waɗanda ke yin sintiri bakin iyakar ƙasashen guda biyu, Nijar da Najeriya, da ke cikin tsarin nan na farautar bishiya, da su ƙara ƙaimi wajen Allah ya ba su sa'a, mai gaskiya yana tare da Allah. A lokacin da yake jawabi gaban taron al'umma, gwamnan jihar Maraɗin ya tabbatar da cewa waɗannan da 'yan bindiga an same su ne da tarin motunan da suke hawa da wayoyin hannu guda 33, makamai da dai sauran kayan maye daban-daban.